Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya. Har yanzu muna cikin littafin Jan Malik, yanzu ko za mu ci gaba. Gyara zama ta yi, sannan ta ce mishi, "Zaino, ya batun aure kuma?" Kallon ta yayi, a ran shi yake jin lallai yau Hajja rigima kawai take ji. In ba rigima ba, ina wani magana aure ana zaman lafiya? "Hajiya, ai ban samu sauƙi ba tukunna. Ki bari sai na warke," ya faɗa yana haɗe rai tare da ɗaura ƙafarsa ɗaya akan ɗaya. "Aure babu makawa, za ka yi shi, ka ji na gaya maka." "To in banda abinki, idan ya samu lafiya ai zai yi aure ko, Hajja?" cewar Uncle Bashir. Ya wuf ya saka musu baki. "An yi da kai? An kira sunanka? Mun kula ka a maganar mu? Baƙin halin wasu ya ja musu, don haka ni bana buƙatar ka sako min baki. Zainu na, ina jin ka, kaji ko?" Ta gwatsile Uncle Bashir. Sam Uncle Bashir baya gajiya da halin su Hajji, ko hirarsu baya gajiya da ji, duk abin da za su yi ta da Zain kawai yakan bi su da kallo. Sukan ba shi nishaɗi wasu lokacin. "Zainu, ina jin ka, ka ce baka samu sauƙi ba." Yadda ta haɗe girar sama da ta ƙasa, za ka iya rantsewa Hajja bata taɓa murmushi ba. Don haka ta ci gaba da cewa, "Yarinyar nan Aniya take ko Inayatu, ta ce tana son ka. Don haka dole ka san na yi, domin ni ba sakariya ba ce a mai da ni bitalmani. Maza tashi mu je wurin likita ya sake duba mun kai, sannan ya biya ni kuɗina, domin ban haɗa hanya da mahaukata ba. Na gaya maka, domin idan na rantse sai ka biya ni kuɗina, ba zan yi kafara ba ko sai ka biya ni." "Hajiya, ni ba bana son yarinyar nan, domin yar iska ce ita," ya faɗa yana kau da kansa gefe. Sake baki tai tana kallon shi kafin ta kalli Uncle Bashir tana mishi kallon zargi. Hanya ba shi ya faɗi wani abu a kansu ba? Da lokaci guda Zainu ya ce yarinya yar iska ce? "Zainin Hajiya, kar ka yadda a zuga min kai. Yarinyar tana da kirki, wallahi kar ka ga kayan da ta kawo mini." "Hajiya, yaushe kika zama yar rashawa ban sani ba?" Zaro idanu ce tare da yi mishi da kuwa da hannu. "Ungwanaka. Na ce Zainu, ungwanaka. Ka ga ɗan banza mai kama da dodanni. Dan ƙaniyarka zan ƙyale ka ne yanzu ba maka idanu?" Ko kafin ta fito ta samu dukkansu babu kowa a wajen. Tsaki ta yi tana faɗin, "Da ba ku gudu ba ai kun tsaya, da kun ga yadda ake karɓar rashawa a jikinku." Kallon juna suka yi shi da Uncle Bashir kafin suka tsaya a balcony ɗin Zain. "Akwai magana a bakinka." Ɗan tsaki yayi kafin yake ba shi labarin abin da suka yi da Samir. Gara ya rasa aikin sa. Uwar shi za ta yi hankali ta daina bin yaran wasu da shari. Duk haka bai taso ba. Za a duba al'amarin, amma dole idan yana da hannu a ciki za su dakatar da shi, domin samun shi cikin al'amarin zai taɓa mutuncin Abba ne. Gaskiya, domin hakan zai shafi matakin shi na tsayawa a takarar da zai yi a yanzu. "To yanzu kai me kake tunani a kai? Zan gwada ganin Chief of Army Staff da Controller General, mu ga ko za a samu nasara ta nan." Dafa kafaɗarsa Uncle Bashir ya sannan ya ce mishi, "I trust you. Na san za ka iya insha Allah." Shiru yayi kafin ya ce mishi, "Uncle, amma da taimakon ka komai zai tafi daidai." Cike da mamaki kallon zai ne ce, "Kamar ya kenan?" Gyara tsayuwa zai ne sannan ya mishi bayani yadda komai zai tafi. Idan aka samu matsala fa? Murmushi ya sannan ya ce mishi, "A rayuwata ban taɓa saka abu a gabana na samu matsala ba. Sannan ba na son abin da zai shafi ahalina. Don haka ka saka ido ka yi kallo, tabbas za mu yi nasara." Murmushi Uncle Bashir ya sannan ya mai masa da murtanin murmushin. "Ya kake mu wani irin kallo ne, Uncle?" Ci gaba da kallon ƙofar waje suka yi daidai shigowar Hajiya Umaima da wasu baƙinta mata. "Wannan matar tana da matsala. Ban san me damuwarka da ita ba," Zan ya tambayi Uncle Bashir. "Kawai neman sunanta ne yayi yawa. Tunda ba a kanka take ba, ai da sauƙi." Kowa ya ɗibo da zafi aka ce bakin shi, daga haka ya shiga ɗakin shi. Uncle Bashir yana jin lokacin da yake sakaki. Banza ba shigowa zan yi ba. Denmark. Miƙewa ta yi, jikinta na ɗaukar wani irin rawa tare da ƙara murza gabanta. Tana ƙara miƙewa kafin ta sauka a gadon, ta ɗauki dildo ɗinta, ta tsugunna a wurin, ta ɗauki abin tana sakawa a jikinta. Ai kuwa bata wani ɗauki lokaci ba ta shiga sauƙi ajiyar zuciya tana sake shafa jikinta. Jikinta ya yi mugun sakewa, don haka ta koma saman gadonta.
Ta kwanta tana jin cinyarta da mararta yana ciwo. Shi kanshi saman jikinta zafi yake mata, ga uban ciwon kai da damuwa da ya mata yawa. Da ƙyar ta miƙe ta nufi banɗaki, cikin ruwan zafi ta shiga ta zauna, sannan ta wanke jikinta tas tare da wasu sabulai. Sannan ta yi wankan tsarki. Duk da ba ta da wani cikakken sani akan addini Musulunci, amma ta san wanka ya wajabta akan duk wanda janaba ta sauka a jikinsa. Sannan tana sane da abin da take aikatawa kuskure ne babba, haramun ne a cikin addini. Wanka ta yi, sannan ta yi alwala mai kyau kafin ta fito ta shimfiɗa abin sallah, ta fara gabatar da sallar azahar da ta rasa, ta ɗaura kuma da la'asar. Yadda za ka fahimci masifa ce ta faɗa mata. Bayan ta idar ta fashe da kuka, ta kasa ko addu'a, sai ma dunƙule hannunta da ta yi. Shi kanshi ibadar ta koya ne a wurin maƙotansu da ke su ɗin 'yan Ilori ne. Bayan nan bata san wani abu da ya shafi addini ba. Sai dai Ustaz Ali ya gaya mata zina, luwaɗi, maɗigo, istimna'i, shirka, sata, kisan kai duk haramun ne a Musulunci. Don haka dole bawa ya nisance su. Idan ta koma ta gefen mahaifiyarta, 'yar addinin Kirista ce, shi ma haramun ne a cikin Bible, an haramta haka. Bata san me yasa ta fi jin ƙarfi da ƙaunar Musulunci ba, ko dan shi ne addinin mahaifinta oho, amma ba ta son wani addini saɓanin Musulunci. Wace ce ita? Titilofemi Abdulganiyu Ademola shi ne cikakken sunanta, amma sunanta na Musulunci Azima Abdulganiyu. Budurwa ce da bata wuce shekaru 20 da 'yan kai ba, 'yar ƙasar Najeriya ce. Mahaifinta Mr. Abdulganiyu Ademola ɗan garin Edo State ne, attajiri ne na bugawa a jarida. Mr. Abdulganiyu Ademola ya fito daga babban gida ne, kasancewar gidansu ana ba da maganin gargajiya, tun daga gidan sarki ake zuwa amsa har zuwa gidan sauran mutane daga sauran garuruwa daban-daban. Ire Ademola Adis ɗan addinin gargajiya ne wanda yake da mata rututu, bai san adadinsu ba ma. Da yawansu ma sun kasance marasa lafiya ne, daga jinya sai aurensu. Ana cikin haka ya haɗu da wata Bafulatana da ta samu taɓin hankali, iyayenta suka kawo ta jinya. Duk matan da yake aura mata suke haifa mashi, sannan da yawansu sha'awa ce take saka shi aurensu. Lokacin da aka kawo Boɗɗi sai Allah ya ɗora mishi ƙaunarta kamar zai ɓoye ta. Don haka ya samu iyayenta da roƙonsu ba shi aurenta, zai musulunta kuma zai mata jinya sadaka. Shiru mahaifinta ya kafin ya samu ‘yan uwan shi da batun suka tattauna, babu musu suka amince baki ɗayansu, sannan suka ba shi aurenta. Bayan ya musulunta sannan ya ci gaba da jinyarta. Cikin ikon Allah sati 2 da fara jinya kuwa ta fara ƙoƙarin samun lafiya. Shi kanshi bai neme ta ba domin ya san bata gama warkewa ba. Kuma ita ce yarinya ƙarama sosai a cikin matan da yake aure. Don haka jinyarta yake tare da kuma renanta har ta samu watanni kamar 7. A lokacin ne ya neme ta, kasancewar shi mutum ne maji ƙarfi da lafiya, ba ƙaramin fama yayi da ita ba kafin ya samu biyan buƙatar kansa. Tun daga lokacin ya ƙara manne mata, ya susuce a kanta, haka suka ci gaba da zama har Allah ya bata cikin jikinta cikin ƙoshin lafiya, ta yi ta renon cikin tare da taimakon shi. Tana cikin wata 9 ta haifi ɗanta namiji, sai dai ko kallon abin da ta haifa ba ta yi ba Allah ya amshi rayuwarta. Ademola Adis ƙaramin hauka ne kawai bai yi ba, wanda daga ƙarshe ya tattara ya bar cikin garin Edo ya koma ƙauyensu, inda ya tare nan Abdulganiyu wanda ya taso babu uwa sai uban shi. A haka Abdulganiyu ya tashi, ya ƙi kuma saka mishi sunan al'adarsu ta Yorubawa, ya ce shi ba Bayerabe ba ne, shi ba Fulatani ne, babu amfanin canza masa suna. A haka har Abdulganiyu ya kai shekara 8, a lokacin Turawa suka shigo garin yawon buɗe idanu. Sai aka samu akasi, maciji ya sari ɗaya daga cikin Turawan kamar za ta mutu. Abdulganiyu ne ya bata magani, don shi ma abokan shi sun ja shi ya zo su ga Turawa. A nan ne suka samu jikinta ya fara kore, kasancewar garin babu mai magani irin Ademola Addis, yasa aka fara batun kaita. Sai ga Abdulganiyu shi ya duba kafar, ya janyo wata 'yar ƙaramar zabira ya ciro magani, kallon su yayi sannan ya ce musu, "Ina son ɗanyen ƙwai."
Me yake tambaya? Mijin matar ya tambaya. Daga cikin masu mishi tafinta ya gaya masa abin da yake nema, ɗanyen ƙwai yake so. Kawo mana idan akwai, bana son na rasa matata. Ya faɗa a matuƙar uzuranci. A gaggauce aka nemo ƙwan aka kawo masa, ya haɗa da maganin ya bata ta sha. Can kamar minti 10 ta fara amai. Ta yi aman dafin macijin. Sannan ta koma jikin mijin ta kwanta tana sauke ajiyar zuciya. Wurin da macijin ya sare ta ya saka magani, sannan ya cire haƙoran macijin kafin ya tattara ya ce musu a kula da ita, a bata ɗanyen madara zai taimaka mata wurin dawowar ta daidai. Saboda farin ciki baturen ya riƙe hannunsa, ai ba za ka tafi ba, dole na biya ka sakamakonka. Kallon mai tafintan ya yi sannan ya ce mishi, ni fa na yafe, kawai na yi ne domin Allah, ba sai ya biya ni ba. Da ke kowa ya san Ire Ademola Ades a ƙauyen, shi kuma mutumin ya mishi bayani, ganin yadda Abdulganiyu ya wuce bai ce komai ba, abin ya matuƙar ba su mamaki. Abokin shi Tunde ne ya ce mishi, babanka idan ya ji haka zai maka faɗa. Murmushi yana faɗin, ya hore ni na zama mai taimako, shi yasa ma na taimaka musu. Baba yana da abubuwan da ko ba a biya ni ba zai riƙe ni da shi, haka yake gaya min. Ya ce burin shi na gaje shi a bada magani. Za ka gaje shi kuwa? Bayan tafiyar Abdulganiyu, Baturen ya ce wa tafintan yaron waye baban shi. Baban shi mai bada magani ne, yanzu shekara 10 kenan da ya dawo da yaron bayan uwar yaron ta rasu. Ya gaya mashi komai akan Abdulganiyu. Zan biya abin da yaron ya yi mini ta hanyar inganta mishi rayuwar shi da ilimin zamani. An jima za ka raka ni wurin mahaifinsa. Ranka ya daɗe, ba fa zai yarda ba, domin tsananin son da yake yi wa uwar yaron ya sa ya bar garin ya dawo nan ƙauyen tare da yaron. Inganta rayuwar shi zai yi ba wani abu ba, sai dai idan ba a mishi bayanin yadda zai fahimta ba. Haka kuwa aka yi, aka samu Ire Ademola Adis a kan batun Abdulganiyu. Sai dai ya ba su kwanaki yana nazari a kai, yana kuma tambayar shi ko yana son tafiyar, amma ya ce mishi a'a, ba zai tafi ya bar shi ba, babu mai taimaka masa. Sai ya fahimci wani abu, ɗan shi yana da tsananin biyayya da nutsuwa ne, hakan ya sa ya amince akan tafiyar shi karatu ƙasar Holland, domin ya fahimci wani abu ɗaya, dole Abdulganiyu ya faɗaɗa iliminsa domin shi ne zai gaje shi a nan gaba. Da wannan ya amince, ya kuma roƙi Mr. Dron akan kar ya bar shi da faɗa wani addini bayan na Musulunci. Suka amince da wannan, aka tafiya da Abdulganiyu ƙasar Poland. Shi kuwa Ire ya ci gaba da kula da harkokin shi na nan ɗin har tsawon shekara 10, bai kuma sanya Abdulganiyu a idanunsa ba. Sai da aka samu shekaru 11 sannan ya dawo da Mr. Don ya kawo shi gaban mahaifinsa. Farin ciki da murna babu wanda baban bai yi ba kafin suka dawo gidan baba da yake Ido. A nan ya gabatar da shi ga 'yan uwansa, sannan suka yi farin cikin ganin su tare. Watan Abdulganiyu 2 ya gaya wa babansa zai koma domin a lokacin zai fara jami'a, inda zai karanci magani. Ban yi farin ciki ya kuma gode wa Allah da ya kawo mishi boɗi har ta haifa masa yaro irin Abdulganiyu. Don haka ba tare da ya ja ba ya amince, sai dai ya ce kar ya daɗe kamar yadda ya a farko, kuma ya amince da haka. Kasancewa Baba Ire Ademola Adis yana da yara, kowa kamar ya goya Abdulganiyu yake ji, shi yasa da zai tafi sai da ya ce musu ai ba za a bar shi ya tafi tsarara ba, suka ƙyale shi ya tafi abin shi. Lokacin ya koma karatun shi a ɓangaren famasi, inda ya samu shekara 7, amma cikin shekaru 7 ɗin nan ya zo Ido sau biyu, sannan ya dawo Najeriya ya yi bautar ƙasa. A nan ne ya fara taimakawa mahaifinsa da aikin ba da magani, kuma yana ƙara inganta maganin sosai. Shekarun shi 1 da dawowa, baban shi ya mishi aure da wata yarinya mai suna Iyabo. Duk da shi yana sallah, Iyabo akan addinin gargajiya take, haka Allah ya azurta su da haihuwar tagwaye, dukkansu maza, inda aka samu Taye da kuma Kande. Farin cikin samun yaran ba ƙaramin daɗi ya musu ba, haka suka ci gaba da tafiya har yaran suka samu shekara 4 a duniya. A lokacin ya tafi karatun masters ɗin shi, ashe ya tafi ya bar ta da ƙaramin ciki bai sani ba. Da ke Ethiopia ya tafi, a can ya tafi ƙaro karatunsa, a can ya haɗu da Erika Richard. Yarinyar model ce, ga kyau ga diri, don wani hatsari ne ya haɗa su. Kasancewar Laraba zai tafi makaranta, Sai ya tsaya a wani gidan cin abinci. Yana cikin cin abincin ne ya ji wasu 'yan mata suna ihu a bayan shi. Juyawa ya ga ta riƙe wuyanta tana jan numfashi da ƙyar. Abu ɗaya ya zo mishi a wannan lokacin wanda bai taɓa ji ba, shine bugun zuciyar shi kamar zai faɗo. Ajiye cokalinsa ya yi tare da zuwa ya same ta. A hankali ya kai hannunsa bayanta ya shafa bayan tare da kai yatsarsa na hannu dama wuyanta. Ya tsokalo mata amai, ai kuwa take ta kwarara masa amai, take abin da ta ci ya faɗo ƙasa. Fuskarta ya ɓaci da amai da hawaye tare da gumi. A hankali ya janye ta daga jikinsa yana faɗin, "Kuna kulawa da abin da za ku ci idan kuna magana." Sannan ya koma ya biya kuɗin shi da nasu, ya koma gida ya wanka. Ya sauya kayansa yana nazarin fuskarta. Murmushi kawai kafin ya nufi makaranta. Bai kuma saka ta a idanu ba, kuma dai ya kasance yana ziyartar shagon cin abincin. Ita kuwa ko da suka bar wurin ta samu kanta, sai ta shiga uzurin gabanta. Sai dai lokaci zuwa lokaci tana yawan tuna shi ya taimaka mata, ba ta yi masa godiya ba. Ƙarshe haka ta tattara shi ta watsar da shi. A ɓangaren shi ko ba ƙaramin damuwa ya shiga ba, domin ita ce macen da ya fara jin wani irin yanayi a kanta har kusan watanni 3. Wani rana da daddare ya tafi mall sayayya, kawai idanunsa ya kai kanta da saurayinta, jikin shi ya yi sanyi sosai, don haka ya gama abin da zai yi ya wuce ta gabansu. Har ya wuce ta biyo shi tana cewa, "Malam, ba kai ne ka taimaka min a gidan cin abinci ba?" Kallo ɗaya ya mata sannan ya kalli saurayinta kafin ya ɗauke kai, bai mata magana ba, ya biya abin da zai biya ya bar shagon. Ai kuwa haka ta biyo shi har waje, ya ƙi saurarar ta. Ƙarshe ta koma wurin saurayinta ta yi masa bayani, amma ya share shi ma domin ta yi ta ba shi labarin mutumin, amma bata ji daɗin yadda ya share ta ɗin ba. Bayan ya koma gida ya ji damuwa sosai kamar ya yi hauka, ashe ita tana da nata rayuwar, shine kaɗai yake haukansa. Haka ya ci gaba da rayuwarsa. Kwatsam bayan sati 2 yana ɗakin karatu ta shigo ta zauna a kujerar gabansa, ta ajiye jakarta da ƙarfi, kallon shi ta yi, "Ranar ka mai da ni kamar mahaukaciya, ina binka ina ma magana." Miƙewa ya haɗa kayansa ya bar ta a wurin. Abin ya bala'in bata mamaki, ƙirƙiri ya shiga bata wahala. Ko wurin harkokinta ba ta da nutsuwa. Baki ɗaya Abdulgani ya ƙi bata damar ta yi masa godiya. Shi ma kuma da gangan yake hakan. Kafin ta fahimci abin da yake mata, ta faɗa yadda shi ma ɗin ya faɗa mata. Haka dai ya yi ta ba ta ciwon kai. Sai lokacin zuwa lokaci yana bibiyar ta ta hanyar tura mata da saƙonnin rose da wasu kyaututtuka da bata san daga waye ba. Ranar da ta cika shekara 23 a duniya, ya haɗa mata kaya na musamman ya tura aka kai mata tare da cewa, "Na san kina busy, amma hakan bai hana ki zuwa ki ce za ki mun godiya ba. Ki amshi wannan kyautar daga mutumin da kike bi domin godiyar taimakon da ya miki a gidan cin abinci." Lokacin da ta ga saƙon, da gudu ta fito ko za ta ga wanda ya turo saƙon, amma babu shi babu dalilinsa, sai dai ta hango wani mutum ya juya mata baya. A hankali ta fito daga cikin gida tana mai zuwa inda yake. "Excuse me please." Juyawa yana kallonta. "Kina son wani abu ne?" Ajiyar zuciya ta sauke mishi. "Me haka? Kullum binka nake yi ina son na gode maka, amma ka ki bani fuska." A hankali ya kalle ta tare da kallon bakinta, sannan ya juya a hankali yana kallon yadda take tsaye. "Ok, idan kika ce min kin gode, shi kenan alaƙar tamu ta zo ƙarshe. To za zan yi da zuciyata kenan?" Hannunta ta kai bakinta ta rufe, jikinta yana rawa, ta ce, "Ban gane me kake nufi ba." "Ina son ki," ya faɗa mata haka sannan ya raɓa ta gefenta zai wuce. Ta ce mashi, "Ban gane ba." "Ai ke ba kurma ba ce ba, na tabbata kin ji abin da na ci." Daga haka ya wuce abinsa, bai kuma bi ta kanta ba. Ita ma baki ɗaya ta burkice, ta rasa me ke mata daɗi a duniya. Baki ɗaya ta kasa ganewa kanta. Soyayyar shi ne ya koko damuwarsa ce ke addabarta? Ko da ta shiga makaranta ta bincika aka ce mata ya koma garinsu, sai da ta yi kuka don baƙin ciki domin jin labarin tafiyarsa ya sa ta kuka ainihin. Aiko Abdulganiyu da saninsa ya yi tafiyar, sai dai lokacin da ya koma Najeriya ya yi ƙoƙarin ɓoye halin da yake ciki, amma baba ya gano shi. Lokacin da ya turke shi bai ɓoye masa komai ba, don haka baba ya ce masa, "Ba zan hana ka ba, amma kuma ka sani ba zan iya barin ka ka zauna da mace a can ba." Daga haka Ya bar ɗakin. Baban ita kanta Iyaba ta fahimci haka daga gare shi. Ta fahimci sauyi mai yawa, musamman da ya zo mu'amala da ita na aure. Yadda yake mata kamar ba shi ba, don haka ta kame kanta ta fita harkar shi har ya koma inda ya fito. Ko da ya koma Ethiopia, abokanan karatunsa suka gaya mashi yadda ta yi ta zuwa, don haka yana hutawa ya tafi gidansu. Daga bakin gate ya tsaya ya tura aka gaya mata yana jiranta. Tana fitowa ta zuba masa idanu tana kallon shi. Bata taɓa sanin tana masifar sansa ba sai da ya tafiyan nan wata 2 cif bata gan shi ba, a sannan ne ta fahimci hakan. Don haka tana isa gaban shi ta ce, "Me yasa ka tafi? Kina so na ne? Wa ce ba na son ka dama? Ina saurayinki? Maje." Ta nuna mashi ƙofar gida. Riƙo hannunta yi tare da gaya mata waye shi ɗin. "Ina da mata da yara biyu da kuma cikin yaro na uku. Ba soyayya zan yi da ke ba irin na bariki. Aurenki nake so na yi. Ina buƙatar mace a kusa da ni ne. Ina son ka amma ba zan iya bin ka ba. Sai dai idan za ka aure ni mu zauna a nan, amma ba zan iya bin ka wani guri daban mu zauna tare da kai ba. Shi ne iya abin da zan iya maka, amma bayan nan ba zan iya bin ka ko airport ba. Shi ma auren ajiye shi za mu yi a sirrance sabida abin da zai iya zuwa nan gaba." Yana son ta, yana kuma buƙatar ta a lokacin, domin ko zuwan shi Ido ba wai ya gamsu da Iyaba ba ne. Don haka ya ce mata, "Na amince da haka." Juyawa yana cewa, "Amma ni musulmi ne, ba hakan ba matsalata ba ne." Ita kanta bata san me yasa ta amince da hakan ba. Har zai tafi ya ce mata, "Erika Rich." Kallon shi ta yi. "Gobe ka zo mu je wani church da yake wajen garin nan." Daga haka ta koma cikin gida, ya yi tafiyarsa ba tare da 'yan uwa da iyayenta sun sani ba, suka ɓoye al'amarin. Shi ma kuma ya yi ƙoƙarin haka. Washe gari ya bi ta, suka shirya suka tafi, aka ɗaura musu aure a sirrance. Gidanta ta kai shi, tun daga falon suka fara cinye kansu har suka dangana da ɗakin da ta gyara shi ita da masu aikinta. Daga nan aka buɗe wani shafi na rayuwar aure wanda kana gani ka san ana cin uwar juna kamar yaya. Haka suka kasance cikin ƙaunar juna kamar za su kashe junansu. A wannan yanayin ta ƙi yarda ta ɗauki cikin shi gudun kar ya shafi kariyarta. Har tsawon shekaru 2 suna tare, duk wani nasara da take nema ta same su, kuma wani ikon Allah babu wanda ya san da wannan rayuwar da take yi. Lokacin da Abdulganiyu ya gama karatu ne ya gaya mata zai koma garinsu. "Ba zan iya binka ba, tun farko ka san da haka, don haka gashi nan ka sallame ni." Kallanta ya sannan ya ce mata, "Ba zan iya rabuwa da ke ba, kuma ina roƙonki da kar ki ba wa wani kanki. Idan na samu lokaci duk bayan wata 6 zan na zuwa duba ki." Daga haka ya tafi ya bar ƙasar Ethiopia. Masu sauraro, bari mu kwana a nan sai a dakaci zuwan shiri na gaba. Kafin nan nake cewa assalamu alaikum.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin Zuciya na YouTube. Muradin Zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Wade